Ko za ki tada hankalin wato maza, wato mijinki, ki ce za ki tada hankalin shi. A addini bai yadda ba. Idan addini ake magana, addini bai yadda ki tada hankalin mijinki ba. Idan a addini ake magana, addini bai yadda ki yi tanka-tanka wato da mai gida ba, wato exchanging word na masifa ko na bala'i ko na neman fada. Amma canjin word na soyayya, in ya harba miki ce "I love you, baby", to wannan tanka-tankan babu laifi. Ke ma sai ki ce "Hi baby". In kin ga dama ma sai ki dan haka da hannunki, sai ki dan haka, kun gane ko? Sai ki soyayya wannan da mai gidanki halak malak. Ni bai na magana da matan aure, ɗalibai matan aure, ba ku 'yan mata ba na wannan gefe. Allah ya muku albarka.
Amin.
Da matan aure da 'yan matan din duka, Allah ya muku albarka. Da zawarawan da masu sauraron mu na duniya, Allah ya muku albarka. Mutanen Najeriya masu albarka, Najeriya akwai abun ban mamaki. In faɗa muku abun, in ji Hausawa suka ce abun mamaki kaza da tuka mota, kwarkwata da sa weji. Akwai abun mamaki ko babu? Ka zo bus stop sai kaga kaza yana tuka mota, kwarkwata kuma yana sa weji kar motar ta zame. Dan Allah ba za ka yi mamaki ba? Idan kana Najeriya, duk wani abun da ka sani a Najeriya akwai a Najeriya na alheri. Amma kun gane, Najeriya bakin fata ne, amma kuma za su je su yi gasa karatun Alkur'ani da Larabawa, su kada Larabawa. Larabawan nan da yaren su aka saukar da Alkur'ani, amma kuma ɗan Najeriya zai je ya ci gasan karatu ya zama number one ko number two. Wannan bai yi abin mamaki ba? Ga yaren su, garin su aka saukar a garin su. Ka je garin mutum ka fi shi ƙarfi, ka fi shi iya kane kane. Ai kaga wannan akwai abin ban mamaki. Kai, bari in baku labari. Hatta doktoci da kuke gani yanzu wanda suke Najeriya, doktoci wallahi mafi yawa a ƙasashen duniya, in ka je wani asibitin sai ka je kai wallahi sai ka ga doktor ma daga Najeriya ne. Sai dai ko ya zama yana zama a can, amma in ka ji nasaban shi ɗan Najeriya ne. Ba wai babu 'yan can ba, akwai 'yan can guraye, amma ina gaya muku ne, ai akwai ƙoƙari dai a dinga samu, ko da ɗaya ne ake samu, ko a 100 ne aka samu ɗan Najeriya guda ɗaya, an yi nasara ko ba a yi nasara ba? An yi nasara. Yanzu ka duba abun ban mamaki, baƙin fata ne, amma baƙar fata ne 'yan Najeriya, ba wai jar fata ba, amma sai ta je ta dinga turanci a cikin Turawa, har Turawa tafi suke mata, ana mata fito. Turancin kuma daga can yake, ko ba haka ba ne? Duk da Mungo Park da kuke cewa a Niger State, Niger wannan wurin ya zo zai haye ruwa, ya faɗaɗe abin nan ya mutu, ko akwai kabarin shi a wurin Niger State. To abin da nake so na cire muku a nan, 'yan Najeriya suna da abun ban mamaki, amma ba za ka sani ba sai an buga jarabawa, shi da za ka dinga ganin abubuwan ban mamaki. Allah ya muku albarka. Kace me?
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Annabi Nuhu ya ce inni akhafu, ina jin tsoro, alaikum, a gare ku, azaban, wato ina jin tsoron azaba, azabun yawma, ko azabal yawma.
يوم أليم.
Yawmul alim, ina jin tsoron azaba wata rana yini, wato sanannen yini, wato shine ranar tashin alkiyama. Wato azaban nan azabun alim, wato yana kamar yadda in zaka gasa nama, kaga baka tsoma shi a wuta ba, amma tiririn wutan ne yake har ya dafa naman ya gasa shi, masu yin balangu ko masu yin tsire. Amma ka ɗauki wuta, nama zaka gasa, ka jefa shi a cikin wuta, ai ba zai yi daɗi ba, naman zai yi baki kuma zai yi ƙoni ko? To wannan azabun alim, duk wanda ta yi kuskure tana saba ma mijinta, kuma bayan manzanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda take son manzan Allah ta ɗaga hannu.
Allahu akbar.
Arab, don Allah ɗaga ta can. Wa take son manzon Allah? Wanda suke son manzon Allah su yi kabbara. To na ga dukkanmu, ni ma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda take son manzon Allah, manzon Allah ya ce ta yi ma mijinta biyayya. Matan aure, an ce ku yi ma mazajen ku biyayya, in ji Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To don haka mu bi wannan umarni.
Wanda ba ta son wannan azabun alim ya taɓa ta, to ta kiyaye da wannan yi zaman miji, ta ba shi abinci, ta ba shi ruwan sha, kuma tana girmama shi, tana yi kuma tana mishi ladabi.